ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة, وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu tarin alkhairi da albarka, fuskoki masu cike da annuri na imani da taƙawa, ina muku barka da sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birnin Natawa a wannan ƙasa ta Nijar mai tarin alkhairi da albarka da tarihi. Yau rana ce ta Litinin, mun shiga daren Talata 14 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 12 da watan 5 miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Wannan ita ce daular muta ta huɗu da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan kwanakin masu tarin alkhairi da albarka. Yau za mu buɗe karatun daurar manzumatu sairi ilallahi wa daril akhirah, manzumatu sairi ilallahi wa daril akhirah, wallafar al'alimul Imam Abdurrahman bin Nasir Sa'adi alaihi rahmatullah. Al'imamu Sa'adi shi ne wanda ya rubuta wannan manzumar. In aka ce manzuma, tsari ne na waƙe kamar da kuka sani muka fara karantawa, wanda mun yi ha'iya, sannan muka zo muka yi ala ya nafsi wai haki haddithini ko ta Muhammad Bello na ɗan Fodiyo. Yau kuma ga mu da riƙe da manzuma waƙe na Abdurrahmanu Sa'adi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda shi Abdurrahmanu Sa'adi bijimin malami ne kuma sananne, wanda la yahtaju ila ta'rif. Kusan duk ɗalibin ilimi da yake karatu to ya san malam, saboda musamman a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda akwai tafsiri nasa sananne wanda yana ɗauke da ababe masu ɗimbin fawa'id. Malami ne masanin kimiyya. Da so ne mu yi daurar alwasa'il mufida lil hayati sa'ida na shi Nasiru Abdurrahman Sa'adi. Littafi ne wanda duk ɗalibin ilimi da yake leƙa littafan karatu na malamai, to idan ba irin su alfawa'id ba na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da su Adda'u wad-Dawa, ka samu takaitaccen littafi wanda ya ɗauko maka hanya ta rayuwa. Sunan littafin Alwasa'il Almufida lil Hayati Sa'ida, hanyoyi masu amfanarwa don samun nagartacciyar rayuwa. Wato shi littafin hatta yadda ake neman kuɗi a samu kuɗi sai da ya bayani, ba fa karatu ba kadai. To sai na ga cewa in muka kawo littafin, alal aqal yana buƙatar kwana 6 mu sauke sa, yana buƙatar kwana 6. Sai muka ɗauki littafin wannan na Manzumatu Sirri ila Allah wa Daril Akhirah, saboda mun ɗauko tsarin abiyati ko to mu ɗora akai.
Kuma duk ɗalibin da yake karatun Larabci, in ana karanta abiyati, jin yake kamar ana masa wata allura, ba haka ba ne? Jin yake ana ɗan tsimasa, musamman ma da za a ce muna ɗan rerawa ana karɓawa. To sai dai kasance kuma wannan ba fage mu ba ne ka rera abiyatin. Malin yana cewa a farkon kasidar ya ce: sa'ida alladhina tajannabu subular rada wa tayammamu limanazilir ridwani, fahumul ladhina qad akhlasu fi mashyihim mutasharri'ina bi shir'ati al-imani, wa humul ladhina banaw manazila sayrihim bayna ar-raja'i wal khawfi lid-dayyani, wa humul ladhina mala'a al-ilahu qulubahum بوداده ومحبة الرحمن, وهم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان, يتقربون إلى المليك بفعلهم طاعاته والترك للعصيان, فعل الفرائد والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان, صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان, نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان, شكروا الذي أولى خلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان, صحبوا التوكل في جميع أمورهم مع بذل جهد في الرضا الرحمن, عبدوا الإله على اعتقاد حضوره فتبوؤوا في منزل الإحسان, نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم بالعلم والإرشاد والإحسان, صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل فوقاني، رأوا الحقائق والمشاهد كلها خوفا على الإيمان من نقصان, عزفوا القلوب عن الشواغل كلها قد فرغوها من سوى الرحمن, حركاتهم وهمومهم وعزومهم لله لا للخلق والشيطان, نعم الرفيق لطالب السبل التي تفضي إلى الخيرات والإحسان. ما يتي سعيد الذين تجنبوا سبل الردى, وإن سكني سنتي hanyoyin halaka sun dace, sun more. Sa'ida fi'ili ne ala wazni fa'ila, masdaruhu yas'adu, mudari'uhu yas'adu, masdaruhu sa'ada ala wazni fa'ala, sai zamanto jin daɗi. To shi ne wace sa'ida alladhina tajannabu subular rada, ay alladhina tajannabu subular rada sa'idu, wa'inda suka nisanci hanyoyin halaka, hanya da take kai mutum zuwa ga halaka, to wanda suka rabu da ita to sun dace kuma sun ji daɗi. A ina? Tun daga nan duniya har gobe alƙiyama. Wata yammamu limanazilir ridwani, kuma suka nufaci manazil, masaukin ne a ridwani na samun na yarda, sai suka nufaci ayyukansu don su samu makoma, masauki wanda yake abun yarda a gobe alkiyama. Mala ya ce wannan hanyar ita ce tushe, duk hanya guda biyu ce, ko mutum ya kama hanyar jin daɗi da samun nasara, ko mutum ya kama hanyar halaka, Allah ya kare mu. Su wa'annan bayin Allah nagartatu sun nisaci dukkanin wata hanya ta khasara, hanya ta halaka, suka nufaci hanya ta samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Sun nisanci hanyoyin shedan, suka bi hanyoyin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Suka nisanci hanyar wutar jahannama, suka kusanci, suka nufi hanyar samun ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Suka daina aiwatar da munanan ayyuka, sannan kuma suka aiwatar da ayyuka nagartattu. Sai ya zamanto sun tsarkake zukatansu da halshensu da gabansu akan dukkanin wani abu wanda yake haramun da kuma abun kyama. Suka shagaltu da aiwatar da abun da yake wajibi da ma abun da yake mustahabbi. Suka ɗabi'antu da nagartattun ɗabi'u, suka siffantu da siffofi abun yabo kuma abun Alasan barka da su. Daga lokacin da mutum ya kama hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, To dole sai ya rabu da duk wani aiki na shiɗan. Zaka same sa mai yawaita alkhairi, mai yawaita takaita sharri. Zaka same sa mai ƙoƙarin tsaftace zuciyarsa da halshensa da gangar jikinsa, kuma zaka same sa yana ɗabi'antuwa da ɗabi'a nagartacciya, kuma zai ɗabi'antu ya siffantu da halaye abun koyi a duniya. Jama'a mun fahimta? To shi ce sai yasa ce sa'idal ladina tajannabu subular rada. Ar-rada bi ma'ana al-halak, subul jam'u sabil, shine at-tariqa, hanya. Tajannabu kuma ai ba sai min tajannaba ne, tajannaba ya tajannab, tajannuban masdar ke sake nan ko. Sai malaki cewa fahumul ladina akhlasu fi mashihim, su ne wa'inda suka tsarkake abinda suke yi na ibada fi mashihim, a cikin tafiyarsu, a tafiya ta rayuwa sun tsarkake ayyukansu, ba sa nufin kowa da wannan aikin sewa sai Allah. Qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Duk abin da za a yi, sallah in za a yi, za a yi dan Allah, azumi dan Allah, zaka dan Allah, hajji dan Allah, sada zumunta dan Allah, biyayya ga iyaye dan Allah. Duk abin da za a yi na ibada to za a yi ne dan Allah. Ashe wannan kalmar da malam yayi amfani ce fahumul ladina akhlasu fi mashihim, to wannan yana nuna wata ƙa'ida muhimma a cikin addini, shine duk abin da za ka yi na ibada in har kana son Allah ya karɓa maka to ka zamanto mai ikhlasi a ciki. Jama'a mun fahimta? Kai dan Allah. Kana ɗalibin ilimi za ka yi wa'azi, ka yi dan Allah, ba dan a ce wane ya iya karatu ba. Shi yasa wallahi al'azim mutum uku ne Allah zai fara kunna wutar jahannama da su. Allah ya tsare mu. Mutane uku su ne wanda Allah zai fara kunna wutar jahannama da su, da malami, da mai kuɗi, da kuma mai ƙarfi. Ko kun fahimta? Malamin mutum wanda ya karantar, Allah ce, annabi ce za a zo da shi a tambaye sa, ka tana ni'imar da Allah ya maka ta karatu, bi ta ce ma Allah mun yi wa'azi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Sai Allah ya ce to dan wa aka yi? Sai ce Allah mun yi ne dan neman yardar sallah. Ce kaza ta ƙarya kake, kai ne dan a ce wani ai yana da karatu. Ko kun fahimta? Allah ya ce a da shi zuwa, Allah ya kare mu. To ashe duk abin da za ka yi, kai malami ne, ɗalibi ne, mai neman karatu ne, wane ne kinka, duk abin da za ka yi kai don Allah. Kada ka yarda ka nufi abin da kake na ibada da wani mutum, don babu wani wanda yake da abin da zai baka wallahi. Nan duniya ba a ma iya maka komi, balantana gobe alƙiyama. Haka ne? Me aka yi mutum a duniya? Lafiya aka iya baka ko kuma a arzuta ka? Wanne ake iya mutum? Diya ake iya baka ko shiriya ko natsuwa? Ba abin da ake iya maka. Kuma ko an yi maka ma ba bai hana gobe in kai musu ba daidai ba su fito sai ai munan muka maka kaza. Tunda Allah yake ba da labari, Allah bai taɓa guranta wa ɗan annabi Adam ba. Allah bai gori, in ya maka yayi maka ne, kuma ba ruwansa da abin da za ka yi da abin da ya maka. Ya ce fahimul ladina akhlasu fi mashihim, su ne waɗanda suka tsarkake a cikin tafiyar suka yi mi, suka yi dan Allah. Mutasharri'ina, suna biyar shari'a, suna yin shari'a bi shari'atil imani, ta hanyar shari'ar imani. Ma'ana suna yin abun da suke na ibada akan tsarin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi, kowace al'umma Allah ya sanya mata tsarin shari'ar ta da kuma manhajin da ya kamata ta bi. To manhajin manzon Allah ya karantar duk abin da ya kamata manzon Allah ya faɗa a duniya. Wallahi al'azim annabi bai bar duniya sai da ya faɗe sa. Sai dai kuma na tambayar jama'a, Allahumma hal ballagtu, ya Allah shin na isar? Yace to fashhadu, ku shaida jama'a, na isar da abin da Allah ya turo min. To mutasharri'ina, suna yin shari'a, ma'ana suna bauta wa Allah ta hanyar bibiyar shari'a. Wace irin shari'a? Bi shir'atil imani, da shari'a ta imani. Idan kana son Allah ya karɓi aikinka sai ka yi ake na abin ranawa guda biyu. Abu na farin kai dan wa? Dan Allah. Abu na biyu kai koyi da wa? Da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake son Allah ya sanya maka alkhairi, ya sanya albarka kuma ya karɓa naka, to wallahi kai koyi da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Abun koyi kyakkyawa game da sha'anin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tafiyarka ta zamanto irin tawa ta manzon Allah. Ya annabi yake tafiya? Sahabban annabi tsabar bibiyar rayuwar manzon Allah, hatta yadda ma'aikin Allah yake riƙe aswaki. Kun ga aswaki? Yadda manzon Allah yake riƙe aswaki, yatsun da yake riƙe aswaki da shi, da kuma yadda yake goge baki, sai su karanta da al'umma. Wallahi in har za a karantar da kai yadda annabi yake riƙe aswaki da yake sunna, to ina da abin da yake farilla, yake wajibi ci da suka aiwatar. Ashe nan ne kamata ka koya. Kuma duk abin da zai faru da kai na rayuwa fa kafin ka ya faru a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure ne zaka yi, manzon Allah yayi auren, to yayi auren. Aurarwa zaka yi, annabi ya aurar, yayi aurar da 'ya'yansa. Haihuwa ce, an aihuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da makamantan wa'annan abubuwa. Shi yasa ba rayuwa mafi daɗi malam ko kamar mutum ya zamanto yana karatu, kuma karatun ya yi shi da manufa. Bace manufa? Ta ka san yadda annabi ya rayu don ka bauta wa Allah ake, don ka tsira gobe alkiyama. Ina batar mun fahimta. To shi ce mutasharri'ina bi shir'atil imani, suna shari'a, suna bibiyar shari'a da shari'ar imani, ta ce shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mana suna bibiyar aiki, suna bibiyar shari'ar manzon Allah cikin duk abin da suke yi. Sai ce wa humul ladhina banaw manazila sayrihim bainar raja'i, bainar raja wal khawfi lid-dayyad. Sure wa'inda suka gina manazila sirihim, masaukin tafiya su, mana inda suke fuskanta duk abin da suke na ibada, to suna hada shi ne da abubuwa guda biyu, ar-raja wal khawf. Suna fata game da abin da ke wajen Allah, kuma suna tsoron abin da ke wajen Allah. Ana son musulmi ya zamanto bai da khawfi war raja'i, tsakanin fatar abin da ke wajen Allah subhanahu wataala da kuma ƙoƙarin mutum ya dinga hararo abin da ke wajen Allah na azaba. To su banau manazila sairihim, sun gina masauken da suke tafiya a kai, bainar raja wal khawfi lid-dayyani, tsakanin ar-raja fata, suna dibin sifofin Allah masu girma da hikimar Allah da kuma adalcin Allah. Sannan kuma suna hararo abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala na alkharrai, kuma kanan suna ji makawuna su tsoro akan wannan abubuwan. In Allah ya tsaya zai yi adalci a kai, wani ya san ba zai fita ba. Kana kuma hikimar Allah akan bayin Allah tana da ɗimbin yawa, ba za a iya, mutum ba zai iya gano wannan abun ba. To idan suna aiwatar da aikin alkhairi, to sai su haɗa tsakanin fata da kuma tsoro. Suna fatar Allah ya karɓa musu, kuma suna jin tsoron Allah ya mayar musu da kayansu. Ana son duk musulmi in zai yi aikin alkhairi to ya tsaya a haka. Wannan mu aqida mu cewa Ahlus sunna, muna tsayawa bainal khawfi war raja, muna jin tsoron abin da muke fa wala Allah bai karɓa ba, kuma muna fatan Allah ya karɓa muna. Tsayawa a nan tsakiya shi zai baka damar ka ƙara kuzari da zami dantse wajen aiwatar da nagartattun ayyuka. Duk lokacin da zaka aiwatar da aiki kana tunanin wala Allah ba a karɓa ba, to kaga in ka tashi aiwatarwa, in dai akwai hankali, sai ka fi wanda ya fi sa. Amma idan ka sa kanka cewa an karɓan maka, sai ka shagaltu, a to ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ko haka aka tsayawa sai mun shiga aljanna, sai mutum ya takaita aikin alkhairinsa. Ko kun gane?
To shi yasa ake son mutum ya zama to bainal khawfi war raja. Wala Allah ba a karɓa ba, to bari in yi abin da Allah zai karɓa, sai ka ƙara mi, sai ka ƙara tsarkake niyyar ka kai dan Allah, ka ƙara koyi da manzon Allah cikin al'amarin, sannan kuma sai kana fatar Allah ya karɓa maka. Haka annabawan Allah suke yi, in suka yi aiki suna roƙon Allah ya karɓa musu. Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahimu wa idh yarfa'u Ibrahim wa Isma'ilu qawaid min albayt rabbana taqabbal minna. Allah ka karɓa muna. Suna gina ɗakin Kaaba, suna roƙon Allah subhanahu wataala da ya karɓa musu. Liddayani wal khawfi liddayani, ya ga ce addayyani shine sarkin da yake da mulki, shine Allah subhanahu wataala. Da aka yi suka aiwatar da mummuna aiki kuma sai su ji tsoron ukubar ta irin azabar da Allah zai musu, kuma sai su yi fatar Allah ya kafarta musu. Kun gane? In mummuna suka aiwatar to sai su ji tsoron azabar da Allah zai yi musu, cewa fa Allah ya ce duk wanda ya kaza za a yi mai uquba. Sannan kuma idan a wannan lokacin kuma suka ce sai su tuna qul ya ayyuhal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sai su yi mi, sai su gaugawa zuwa neman gafarar Allah. Ba su kun gane ba. Abu guda biyu ne. Mai imani na gaske idan ya aiwatar da aikin alkhairi to sai ya tsaya a mataki guda biyu, sai ya fatan Allah ya karɓa masa, kuma yana jin tsoron kada Allah bai karɓa ba. Tunanin cewa Allah bai karɓa ba zai sa ya ƙara zaɓe don tse yayi aikin da ya kamata ya yi. Sannan kuma tunanin ya Allah ya karɓa, shi kuma min babi husnul dhanni billah, yana kyautata wa Allah zato. To in yayi mummunan abu, in yayi sabo, tunda baka iya hana kanka yi mi zinubi, ko akwai wanda sai da kashi sabo? Babu. Babu wani makhluki a duniya da ya isa ya hana kansa sabon Allah subhanahu wataala, darura ce. To in ya aiwatar da sabon Allah kuma sai ya tsaya a mataki guda biyu, sai ya tuna azabar Allah fa, yanzu Allah ya ce duk wanda ya kaza nan za a yi mai kaza, za a yi mai kaza. A ɗaya ɓangaren kuma sai ya tuna cewa ai Allah ya ce in kai laifi ka nemi gafararsa zai gafarta maka, sai ya yi ƙoƙari ya tuba. Neman Allah shi gafarta maka shi kanshi akwai lada. Kun gane? Mutum shi laifi shi nemi Allah ya gafarta masa a matsayin ibada yake yi, saboda faɗin astaghfirullah wa atubu ilayhi shi karan kansa sai Allah ya baka lada akan ka faɗa, sannan kuma sai Allah shi yahi maka. Ina ba ta mun fahimci maganar ko? Jayyid. Sai ce wa humul ladhina mal'al ilahu qulubahum bi widadihi wa mahabbati ridwani wa mahabbati ridwani. Malaci wa humul ladhina mala'al ilahu qulubahum, su ne mutanen da al ilahu ay al ma'budu. In ga an ce al ilahu bi ma'ana al ma'budu, abun bauta. To su ne waɗanda abun bauta waye kenan? Khaliqus samawati wal ard, wanda ya kaga halittar sama da ƙasa, shine al ma'budu fis samawati wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, shine ubangiji a sama kuma shine abin bauta a ƙasa. To shi wannan ubangijin sai ya sanya ya cika zuciyarsu da biwidadihi, da soyayyarsa da ƙaunarsa. Kun san akwai bambanci tsakanin alwiddu da almahabbatu. Kun gane? Akwai almahabba, akwai alhubbu, akwai al'ishqu, akwai alhawa, akwai ashaghafu. Duka sunayen soyayya ne. Alhubbu daban, alhawa daban, ashaghfu daban, almahabbatu daban, alwuddu daban, al'ishqu kuma daban. Kuma kowanne kamar kategori ne. Shi alhubbu shine ƙasa, shine yana da ƙasa, yana ƙasa ne. Yanzu misalin matar Imra'atul Aziz, sarkin Misra na zamanin Annabi Yusuf, lokacin da shiga matar ta shiga wannan jarabawar, ko Annabi Yusuf ya cikin wannan jarabawar, da aka zo ana ba da labari, ku dibi abin da Allah ya ce: Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'ina. Sai Allah ce wa qalat niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba. To wannan shaghafu, ashaghafu yayi hadari. Kamar shi ashaghafu ko shi ke sa kaga mutum yana ramewa kai na ƙara girma.
Allah ya rawa mana asiri. Al-Abbas bin al-Ahnaf, wani mawaki da aka yi daula Abbasiyya, yace tafa al-hawa bi ibadillahi kullihim hatta idza marra min dunihim, hatta idza marra bi min dunihim waqafa. Yace tsabar rashin kumiya ta soyayya, duk ga mutane kawai sai tsuntsun so ya tashi yake kewaye bayin Allah, sai da ya zo a kaina sai ya dire ya zauna, sai gashi an jarrabe shi da san fauzu. Sai daga dan tsabar hauka gidansu yake waƙewa, yace ya daru fawzul laqad awrastani danifa wa zadani bu'da dari an kumu shaghafa, hatta mata ana makrubun bi dhikrikum umsi wa usbihu habban da'iman shaghafa. Shi ma ga dai ta zubo, kasan in kana son ka ga mutun ya zari to ya fara soyayya, duk na tsomo sai ga wallahi ya takunce masa. Allah ya ruba mana asiri. To shine ke cewa to akwai irin wadda mayin Allah suke, shine Allah ke cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu ar-rahmanu lahum widda. Haka dai ayata take ko a Maryam, sayaj'alu lahum ar-rahmanu widda. Wannan widdan da ake dihi shine al-mahabba. Allah zai sanya soyayya. Akwai soyayya tsakanin masu imani. Allah ya arzita mu da irin wannan soyayyar. Kaji kana son mutum dan yana son alqur'ani. Yanzu kaga akwai wanda basu taba ganin Husari ba, amma suna jin daɗi da shauƙin karatunsa. Ba haka bane? To kai ina da kaje kuma karatun sautin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa humul ladhina mala'a al-ilahu qulubahum, sune wa'inda ubangiji mai rahama ya cika zukatansu bi wuddihi da soyayyarsa, suna son Allah subhanahu wata'ala, wa mahabbatir rahmani, da kuma soyayyar ubangiji mai rahama. Kamar aikin da suke yi shi ke da cewa aikin ka shi ke tabbatar da kana son wa, kana son Allah, kana son kuma ka yi ƙaritar da wannan. Saboda mutum zai dinga yin, Allah zai sauwaƙe masa aiwatar da ayyuka al'amalu saliha da kuma al'amalu nafi'a don ya samu almanazilur ra'aliya. To miye almahabba, miye soyayya? Malam suka ce shine ta'alluqul qalbi bil mahbub, shine zuciyarka ta dinga dambaruwa da abun da kake so. In abun kake ci, tuna wanda kake so. In ruwa kake sha, ka tuna sa. In kwana kake, mafalkin sa. Duk wani abu. Shi yasa in mutun yayi ƙoƙari, in mutun yayi wasa, yayi wa soyayya shigar kujan kasari, idan mutun yayi wargi, yayi wa soyayya shigar kuje a cikin kasari, sai ya fi kusun masallaci zama marayi wallahi. Ƙwarai da gaske. Allah ya rufa mana asiri. To akwai ashe akwai abun da ke jayo Allah ya sa mutum, Allah ya so mutum. Na farin Allah ba za ka samu soyayyar Allah ba sai ka kasance kana son wa shi Allah. Allah ba zai so dan annabi Adam ba sai in kai ka fara son sa. Kun baita son ka da Allah shi zai ba da damar Allah shi ma ya so ka. Ina fatar mun fahimta. To sai Allah subhanahu wataala ya taimaki bawa zuciyarsa ta zamanto tana ɗamfara da aikin alkhairi. Duk aikin aka ce Allah to an ƙare zance. Kaji kana son malaman addini, kaji kana son manzon Allah, kana son, kana shauƙin karatu, kana tadabburin zancen Allah subhanahu wataala, kana tunani akan abun da shi Allah yayi, kuma kana yawan ambatan Allah. Domin duk abun da kake so, duk abun da kake so kana yawan ambatansa. Haka ne? Kuma kana masa da'a. Wani mawaƙi ke cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce son da kake masa da gaske ne, to da kai masa da'a. Da da gaske mutum yana son Allah, to zaka same shi mai da'a wa Allah subhanahu wataala. Domin innal muhibba liman yuhibbu muti'u, shi wanda ke son abun son sa to yana masa da'a. Ku lura ba? Idan kana son mutum, duk abun da ya ce maka da'a za ka yi masa. Allah ka jarrabe mu da son masu son mu. Allah kada ka jarrabe mu da son waɗanda ba sa son mu. Yana daga cikin rukunnan halaka da wahala na duniya, ka dinga wahala faɗi tashi akan mutum da bai son ka.
Yana cikin rukunnan wahala, abin da yake wani da zuciya yake sa ku mutun ya rame, tunanin shi ya takaitu, shine jarrabuwa da son wanda baya son ka. Kada ka kuskura ka damu da wanda bai damu da kai ba, ka damu da wanda ya damu da kai. Shine rayuwar, ya shine rayuwa. Mai son ka ka so sa, sannan kuma ba soyayya bace kana son mutum kuma yana son makiyinka, ba taɓa soyayya haka nan ba. Amma suka ce masoyinka masoyinka ne, mai son mai son ka ma masoyinka ne, maƙiyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka shi ma masoyinka ne, ai maƙiyinka ne. Ko kun fahimta? Masoyinka masoyinka ne, masoyin mai son ka masoyinka ne, maƙiyinka maƙiyinka ne, wanda yake son maƙiyinka maƙiyinka ne shi ma. Kun gane karatun? Allah ya wannan in ka je ka karanta littafin Ibn al-Qayyim zaka mori wannan karatun ƙwarai da gaske. Ibn al-Qayyim ya fayyace, ai malam fa rubutu yayin kan soyayya gaba da fa har yanzu a duniya ba a rubuta littafi ba da yake tiringil a duniya ta masoya, yana tarangin ƙwarai da gaske a duniya ta masoya kamar littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akan soyayya. Ji sunan littafin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina. Rawdatul Muhibbin, lambun masoya, wa Nuzhatul Mushtaqin, da kuma wurin hutawar masu son junansu. Da ya tashi garin sunayen soyayya sai da ka samu da suna 100 na soyayya. Allah ya dace da mu. Da haka Allah ya sanya musu son su, to Allah ka jarrabe mu, muna fatan Allah ya arzuta mu da soyayyarsa. Sai ka so Allah yake son ka, to kuma daga cikin sharɗin Allah ya so ka, to ka so annabinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malaci wa humul ladina aktharu min dhikrihi, sune wa'inda suke yawaitawa cikin ambaton Allah. Ma'ana cikin siffar masu kusantar zuwa ga Allah, to suna yawaita ambaton Allah. Ambaton Allah matsayi ne mai girman gaske. Kusan ba kowane mutum ba Allah yake bashi dama ta yi ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi malam, mu ji da kyau, mu ji da kyau. Kawa Allah laifi, Allah ya baka damar zaunawa ka roƙe sa gafara, Allah ya soka da alkhairi. Ku gane? Kawa Allah laifi, ka gano kawa Allah laifin, ka zauna ka roƙi gafarar Allah, wallahi Allah ya maka alkhairi, ya maka ni'ima da baiwa da alkhairi. Wanda Allah bai nufe shi da shiriya ba, sai ya ta aiwatar da tsiyar, sai yana ganin ai abin da yake ba komi ba ne. Sai ga a to ni miye ma nake yi, ai wani abu na nake ba, ai wani ma kaza yake kuma bai kai nawa ba. Sai yana hararu ai wani yana kazan yana kazan bai kai nashi ba. To ka zauna kana ambatan Allah, sai Allah ya zaɓe ka da wannan aiki. Ka zauna kana ambatan Allah, kana astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To wallahi sai Allah ya taimake ka. Allah ka taimake mu da wannan, Allah ka taimake mu da wannan. Shi yasa mu matasa Ahlus sunna masu tasowa masu karatu, mu ɗabi'antar da zuciyarmu da yawaita ambatan Allah. Duk abin da yake tsaya mana a zuciya wanda ba Allah ba, yawaita ambatan Allah shi zai kowar mana da shi. Misali, da Allah zai jarrabe ka da son ƙwallo, da son kalli sha'awar ƙwallo, ka san fitinar ƙwallo bata bar malamai da jahilai ba, haka ne? Hatta malamai hafizan Qur'ani suna ciki. Kaga malami a Islamiyya ana ƙwallo yana dubawa sun sa bi suke ci ko kuma su ake ci. Ai an shiga jarabawa malam, an shiga jarabawa. To idan kana son Allah ya tsare ka da irin wannan, ko kuma fitina ta irin ta ƴan mata da makamantansu da sharri dai na rayuwa da jarraba son wani abu ya tsaya maka a zuciya ba gaba ba baya, riƙe ambatan Allah yana taimakon ka wannan abun ya gushe maka. Idan ka yawaita ambatan Allah, sai ya zamanto duk wani abu da ya tsaya maka a zuciya sai Allah ya gusar da shi, sai shi Allah ya zauna a zuciyar. Ko kuma shi karatun? Shi yasa Annabi Muhammad ya ce sabaq al-mufarraduna, al-mufarraduna ka sun dace sun yi nasara. Sai aka tabi manzo Allah su waye? Sai ce su ne azzakiruna Allah kathira, masu ambatan Allah da yawa.
Ambatan Allah jama'a, yawaita ambatan Allah shina da alkhairai. Sai da al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala cikin Wabilus Sayyib, kasan shi ma idan kana da buƙatar ka samu ka jikinka ya tsini, ka ji ka tsinu a aƙida da kuma ruhinka ya tsaya, to malam ka samu Wabilus Sayyib, zaka samu addu'o'i masu ƙarfin gaske. Littafi ne na Ibn al-Qayyim wanda a kwana uku zaka iya karance sa malam. Ya kai bai kai Riyadus Salihin ba, bai kai girman Bulughul abin nan Umdatul Ahkam ba, amma yana cike da karatun da in ka riƙe sai kai shekara 200 kana rayuwa kana shan moriyar wannan karatun. Amin ya haifi ya qayyum. Yake cewa ambatan Allah yana da fa'ida sama da fa'ida 70. Daga cikin amfanin ambatan Allah ko yana tafiyar da damuwa. Kamar in mutum damuwa ta yi masa yawa, zuciyar shi ta riƙe sai tana zafi, kasa in zuciyar ta rufe zafi take yi, to yawaita ambatan Allah yana tafiyar da shi. Ina fatar mun fahimta. Har ma wani mawaƙi yake cewa wa kun zakiran fi kulli halatin, wa kun zakiran fi kulli halatin, falaysa li dhikrillahi waqtun muqayyadun. Yace ka zamanto mai ambatan Allah a cikin kowane hali. Shi ambatan Allah bai da lokaci gashi kayyade a ce sai lokaci kaza, a'a. Yace fa dhikrul ilahi, fa dhikru ilahi al'arshi sirran wa mu'lina, ambatan ubangijin al'arshi a fili da ɓoye, yuzilu shaqa wal hamma anka wa yataradu, yana tafiyar da damuwa da kuma halaka ga mutum. Sai ce wa yajlibu lil khairati dainan wa ajila, yana kuma sanya alkhairi su nufanci mutum dan annabi Adam. Yace wa in ya'tikal waswasu yawman yusharradu, in kuma zuciyarka tana kadawa tana waswasi, in ka ambaci Allah sai ta ya tafi. Yace faqad akhbara al-mukhtar yawman li sahbihi bi anna kathira dhikri fi as-sabqi mufridu. Yace wata rana manzon Allah ya gaya wa sahabbansa cewa masu ambatan Allah sun ci nasara sun tahi gaba. Wa wassa mu'adhan yasta'inu ilahahu ala dhikrihi wash-shukr bil hasan ya'budu. Kuma yayin Mu'adh dan Jabal wasiya akan ya zamanto mai yawaita ambatan Allah, ya zamanto mai godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Haka da ya ta zano abiyati ambatan Allah jama'a. Kai daga cikin amfanin ambatan Allah ko yana kore talauci. Kusan talauci kala uku ne. Talauci malam kala uku ne. Allah ya tsare mu da kowanne daga ciki. Babu mai alkhairi cikin su. Akwai talauci na zuciya. A ce wannan matalauciyar zuciya ce. Ko kun fahimta? Akwai talauci na aljuhu. Ai mun fahimta ko? Sannan kuma akwai talauci na abun nan na ƙwaƙwalwa. Wayannan talaucin dukkanin su musiba ne. Idan zuciyar mutum zama to talaka zuciya, to an samu matsala. Idan ƙwaƙwalwa ta zama to matalauciya ba ta da karatu, an samu matsala. Idan kuma aljuhunka ya zama to matalauci, an samu matsala. Daman shi mutum a duniya maƙiyansa guda huɗu ne. Duk mutum shi na da maƙiyi guda huɗu a rayuwa, baka da na biyarkinsu. Duk wanda zai nuna maka ƙiyayya bayan wa'annan mutanen guda huɗu ne, su sun yi kowa muhimmanci wannan kasansu. Mutum na farin alhawa, son zuciya, son zuciyarka abokin adawarka ne, don shi zai tura ka zuwa ga halaka. Haka ne? Na ɗaya kenan. Na biyu, ash-shaytanu, shaiɗan maƙiyinka ne. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Na uku, al-faqru, tsohon najadun nan, talauci. Talauci shi ke sa yaro ƙarami ya koma da cizo fa. Wallahi yaro ƙarami da ƙurciya tai sai ya koma tsoho. Ai an taɓa neman auren wata yariya a daula Abbasiya tsakanin wani samari ɗan wanka da wani dattijo mai kuɗi. Yaro ne gaye ɗan wanka, Shi kuma wannan dattijo ne mai kuɗi, kuma suna son wata yariya ce kyakkyawa. Sai suka zo tambayar aurenta. Sai ce kowa ya bayanin abin da yake da shi. Sai yaro ya shiga bayanin, ai akwai ɗaukar wanka, sannan kuma akwai kalaman soyayya. Ya ai ba a dafa kalaman soyayya a ci a gida. Kuma zai iya ƙoƙarinsa na ya ga ya neman mata abin da take da buƙata a rayuwa. Da cizon ya ce sai ji a ransa wallahi ya ƙare da shi, ya ƙasasa. Aka ce to kai baba fa? Ya ce shi zai dinga bata ko kullum ga abin da zai bata. Shi yaron ya faɗi duk wuni ga irin adadin kuɗi zai dinga bata. Sai latizon ya ce to, ya ce lalle ni ba yaro ba ne kuma babu kalamai, amma akwai ciyawa. Ya ce zan aje miki akwati cike da kuɗi kawai kullum kiɗi ba, in sun ƙare fa ni'ima za a ƙaro. Ta ce wallahi muna nan. Na uku, na huɗu, maƙiyin mutum na huɗu, almaradu, rashin lafiya. Rashin lafiya ba ƙarin abin nan ba ne, maƙiyin mutum. Wa'annan muta ababen guda huɗu, son zuciya da shiɗan da talauci da rashin lafiya, duk duniya baka da maƙiya kamar su. Allah ya tsare mu da su, Allah ya tsare mu da su. To malam, ambatan Allah yana ƙara arziki. Ambatan Allah, yo Allah ne fa cewa in ka tuna ni, in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi. In ka ambaci Allah cikin mutane, sai Allah ya ambaci ka cikin mala'iku. To ashe kaga talauci yana ƙara mutum daraja da kima, sannan kuma yana sa haske a huska da zuciya, kuma yana sanya haske a kabari, kuma Allah yana daidaita halshen mutum mai ambatan Allah. Bari in gai muku wani sirri. Magabata malamai suna gane mutumin kirki ko ba malami ta hanyar halshensa. Wallahi in mutum ya zamanto mai ambatan Allah da gaske, na rantse muku da wanda numfashi na yake a hannunsa, kalaman mabatsa ba sa fitowa a bakinsa. Idan mutum ya zamanto mai yawaita ambatan Allah, Allah ba zai yarda ba halshe sai dinga faɗin abin da ba daidai ba. Allah yana tsare mutum halshensa. Ku je ku bibiye malamai ku gani, duk malamin da ya natsu ya zamanto mai ambatan Allah da gaske, halshe Allah yana kare masa shi. Allah ya kare halshen mu. Sai malai yake cewa yataqarrabuna ila al-maliki bi fi'lihim ta'atihi wat tarki lil isyani. Suna kusanta zuwa ga al-maliki, sunan Allah ne, bi fi'lihim, da aikin su. Wani irin aiki? Ta'atihi, da'a wa Allah. Suna kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da aiwatar da da'a wa Allah subhanahu wata'ala, musamman ma al-fara'id, abin da Allah ya ambata. Annabi yake cewa hadisul qudsi, Allah ya cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai samu kusanci da ni ba. Ai idan bawa na yana son ya samu kusanci da ni, to ba hanya mafi sauƙi ta mutum ya samu kusanci da Allah fiye da yi abin da Allah ya farlanta masa, Allah ya ce ya aiwatar. To shine ma ce taqarrabu, da suna samun kusanci, suna tawassali da Allah zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bi fi'lihim, da aikin su. Wani aiki? Ta'atihi, aikin da'a wa Allah, wa tarki lil isyan, da kuma barin sabon Allah. Kasa ana tawassuli da barin sabon Allah fa, ana tawassali da barin sabon Allah. Yanzu kai ne aka kawo maka kuɗi ga sunan na haram, ka ci sai ka ci, kuma kana da buƙatar kuɗin ba baka da ba, to sai ka roki Allah da wannan abin da ka bari. Ya Allah, kaga dai na iyayi na akan na tsare mutunci na da kuma gangar jikina game da haramun. Ya Allah, ina tawassali da me da haramukin da na yi, Allah ka arzita ni da abin da yake halal, ko Allah ka yi min kaza na rayuwa. Ana yin wannan. Gashi hadisin mutane guda uku suka je Banu Isra'ila, suka shiga cikin kogo, kogon ya rihe da su. Ai ɗaya daga cikin su tawassala bitarki lil ma'asi, bitarkihi lil ma'asi, yayi tawassali da barin sabon Allah da yayi. Yace yar uwa gare sa yana son ta ne amma da sharri da alfahasha. Ka san akwai Akwai masu son mace kawai so ne na sha'awa, ba so ba na ɗabi'a, son shawa. To yana son ta ne so na shawa don dai ya biya buƙatar shi da ita. Talauci ya kama ta, sai ta zo gunsa, ta nemi alfarma ya taimaka mata, sai ya kiya. Ya ce sai in ta ba sa kansa ya yi lalata da ita. Ta kiya. Da abun ta kai ƙarshe, ta tura ta tura ta kai bango, ta ga babu sarki sai Allah subhanahu wataala. Shi Allah da girma yake, ta gano Allah da girma yake. To sai ta zo kuma ta yarda da wannan abun. Ta tuɓe, ya liƙe ƙofofin, sai ta fashe da kuka. Sai take tambayar sa, sai ke tambayar ta miye matsala. Ta ce masa, ya kai bawan Allah, kada ka sanya zobe inda bai kamata ka sanya shi ba. Ka liƙe ƙofofin? Ya ce duk ya liƙe ƙofofi. Ta ce akwai wata ƙofa ɗaya wadda baka liƙe ba. Wace ƙofa ce? Ƙofar da Allah yake kallo na, yake kallon ka. Baka liƙe ta kuma ba za ka iya liƙe ta ba har abada. Sai jin tsoron Allah ya kama sa, sai ya ce ta sanya kayanta, kuma ya bata dukiyar, kuma ya ƙara mata. Sai ce, ya Allah, in na yi wannan dan jin tsoronka kuma dan neman yardarka, Allah ga halin da muke ciki, Allah ka biya mu buƙatar mu. Kuma sai Allah ya karɓa masa. Ashe ana tawassali da barin sabon Allah. In ka samu dama ta kaɗan hole kaɗan yi iskanci he baka yi ba, to sai ka nemi amfani da shi ka roki Allah subhanahu wataala ya yahi maka, ya maka wasu abubuwa. Shi ce taqarrabuna ay yatawassaluna, suna neman kusanci da Allah subhanahu wataala bi fi'lihim, da aiwatar da aikin su na alkhairi, wa tarki lil isyani, da kuma barin sabon Allah subhanahu wataala. Maliki cewa fi'lul fara'idi, aiwatar da farillai. Alfaradi shine duk abun da Allah ya farlanta maka. Wan nawafili da abuhum, da kuma aiwatar da nafilfulu, da abuhum shine ɗabi'ar su. Mun gane? Aiwatar da abin da yake farillai, duk abin da aka ce Allah ya ce, to ba su wasa akan yinsa. Haka duk abin da aka ce sunna ce muakkada, ba sa wasa akan sa. Mun kusa yanzu sunnonin ma fa ko ba kowa ba ke danyi. Mu fa yanzu babbar sunna da al'umma ta riƙe, wace sunna ce? Ta ƙarin arme kawai. Duk cikin sunnonin manzon Allah ta yi kowace sunna daɗi. Ba ga ba ne? Sai ya ji mutum ya ce maka ai arme sunna ce, kuma ai aswaki ma sunna ce ko? Amma kuma baya yi. Gyara a bar gashin geme a gyara shi sunna ce, ko ba gaba? A rage wando ba sunna ba ce? A zai ziyara marar lafiya ai yana cikin sunnonin manzon Allah ya karantar. To amma duk ba a wannan, sai ƙarin arme ka ce ai sunna ce za a Allah ya rufa mana asiri. Mala ce fi'lul fara'id, aiwatar da farillai, wan nawafil da nafilu, da abuhum shine ɗabi'a su, halayensu, ma'a ru'yati at-taqsiri wan nuqsani, tare da suna ganin cewa abin da suke aiwatarwa suna takaitawa kuma ba sa cika aikin da ba sa yin aikin yadda kamata. Kada ka taɓa ruɗuwa da in kana aikin ibada ka ji cewa ai aikin ka normal ne, lahiya ne, an sa ya samu karɓuwa. Wallahi dukkanin mu nan ba ma da tabbacin cewa abin da muke Allah ya karɓa. Jama'a mun fahimta? Karatun da muke ta yi fa duka dan neman yarda wa ake, dan neman yardan Allah, amma ba ma da yaƙini na cewa Allah ya karɓa. Sallar da muke ta farilla, shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ba mu sani ba, amma muna kyautata wa Allah zaton Allah zai karɓa mana. Amma kuma ba ma da yaƙini 100 sama da cewa Allah ya karɓa. Shi dai kawan Allah ya ce mu yi kuma mun aiwatar, zai dubi abin in ya cancanci karɓa ya karɓa, in bai cancanta sai ya da kayan mu. Amma ba ma fatan mayarwa, muna fatan mi ya karɓa muna. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine aqidar mu. Ta ka fi'lul fara'idi wan nawafil da abuhum, aiwatar da farillai da kuma nafilfilu. Nafila ana yin ta ne saboda in aka je kiyama aka auna aikin mutum, in ladar bata cika ba sai a ɗauko nafilfilu a cika. Yanzu misali mutum ya je kiyama sai a ce sallah ana buƙatar lada 100,000, sai mutum ya zo da kaga kenan 100,000, 50,000 ne rabi kenan ko? Sai mutum ya zo da 48,000, saura nawa? 2,000 ko? To sai Allah ya ce to a ɗigo na filfilu, in akwai nafila Sai a auno nafila 2000 sai a cike maka wannan gabar. Kaga kami kayi tazarci. To in kuma nafila ka tafi 2000, sai ya zama to kana nafila kuma 50,000. Subhanallah. In kana nafila kuma 50,000, to kuma ƙarin girma ne a kanka. Yanzu har da mansiyon zaka samu, kai tazarci. Allah ya datar da mu. Mun gane wannan ko? Sai malaka cewa sannan kuma ma'a ru'yati taqsiri wan nuqsani, tare da kuma lura da cewa abin da suke aiwatarwa an rage, sun rage, kamar ba su yi abin har yanzu ba su kai buƙatuwar abin da ake so mutum ya kai ba. Wan nuqsani kuma suna ganin abin da suke yi kamar mi, kamar akwai tauye a ciki. Wannan yana sanya wasu suna ganin suna korewa kansu al'ujubu, girman kai, ai mu ne, mu ne, mu ne. Sannan kuma yana cikin kamar ka ji cewa aikin ka ya tahi, yana cikin abin da ke lalata aiki, al'ujubu. Ai na yi kaza, mun yi kaza, mun tahi wajen wa'azi gari kaza, mun je gari kaza, mun je gari kaza. To duka garin da kuka je, wani Allah ya karɓa? To in ka bar shi a haka kana ganin kai har yanzu fa da saura, Allah zai iya tambayar ka, sai ka ƙara ƙoƙari akan abin da kake yi akai. Malai ce sabarun nufusa alal makarih kulliha, sun riga sun hankurar da rayukansu alal makarihi, akan abun da yake al makarihi, abun kyama, kulliha gaba ɗayanta, shauƙan, saboda shauƙi, ila ma fihi ihsanu, zuwa abun da yake da kai kyautatawa a ciki. Me haƙuri jama'a? Idan aka ce as-sabru shine habsun nafsi amma yakrahu al-insanu idza kana fihi ridar Rahman, shine mutum ya tsare kansa akan abin da mutum yake kyama in har za a samu yardar Allah subhanahu wataala. To su wa'annan bayan Allah sun hankurar da rayuwarsu akan almakarihi, abun kyama gaba ɗaya ba su damu ba. Dalili, suna ƙoƙarin fatar samun abun da ke da kwai na ihsani wajen Allah subhanahu wataala da aljannarsa. To a ne malamai suka ce shi haƙuri ya kashi kashi uku. Haƙuri kashi nawa ne? Kashi uku. Akwai as-sabru ala ta'atillahi, haƙuri akan bin Allah. Ka taso da subahin ana sanyi, kana cikin kwana, ka yanke ka zo masallaci, in baka da haƙuri ba za ka iya ba. Haka ne? Ka liƙe shagonka ka zo masallaci ka zauna ana karatu da kai magariba lisha, in mutum bai da haƙuri wallahi al'azim ba zai iya ba. Ka taka mota ka je wajen wa'azi ko ilmantar da al'umma, in baka da haƙuri wallahi ba za ka iya ba. Yanzu ga duk malamai suna malaman TikTok ba, duka an zama galiba an zama malaman TikTok. An komo cikin TikTok ana ta surutun banza a lokacin da ƴan uwanmu a ƙauye sallah ma ba su iya ba. Wallahi al'azim har yanzu akwai wuraren da kai ba ƙauye ba, hannan cikin birni akwai ba su iya wankan gawa ba. Ba ƙauye ba, hannan cikin birnin akwai matan da ba su iya wankan janaba ba. Ba ƙauyen ba, hannan birnin akwai matan da suke sallah suna cikin jinin haila. Ba fa ƙauye ba, nan cikin birnin. To me amfanin karatun in har ba za a karantar da su abin bukatunsu ba? To haƙuri akan bin Allah kenan ko? Kana mutum ya zo da bukatarsa kuma abin da gare ka kenan cikin aljihu kuma ka ɗoka ka basa da saboda bukatarsa, kai ka riga ka iya ta kai da taka buƙatar, shi yanzu yana da buƙatar kuma ka bashi, kana son wannan abun. In mutum bai da haƙuri wallahi bai iyawa. Shi ya sanya wasu daga cikin masu kuɗi suke ma Allah, suke so su ma Allah wayo ƙwarai. Mutum ne zai tara kuɗi, sai a ce mutum yana da miliyan 500, miliyan 500, sai a ɗauki miliyan 300 sai a shiga gina da ita, duk sai a gine, sai a sai hilaye a gigine. Kusan dalili, in aka zo lisahi ba a lisahi da gidaje cikin zakka, ba sa da zakka. Gano gane ba? In aka bar su miliyan 500, ai kuɗi ne masu ɗimbin yawa. To amma ya aka gini da sufa, ko aka wata kaddarar da ba a fidda mata zakka, ko wani fili aka bar shi bai da zakka. An yo ka sai hili miliyan 100, shi filin ba bai da zakka. Haka wasu ke ba saboda ɗan abu ya ɗan rage.
To duk mutum bai da haƙuri ba, baya iya biyar Allah subhanahu wataala. A zo a zauna ai karatu na fa, in mutum bai da haƙuri wallahi ba zai iya ba. Sai kana ta ganin kamar yanzu shago an zo tambayar abu kaza babu, kuma babu wanda ya zo, shedan ne ke taraya maka a zuciya kawai. Haƙuri na biyu shine haƙuri akan barin sabon Allah. Haƙuri al-sabru ala tarkil ma'asi, haƙuri akan barin sabon Allah. Shi ma kun san akwai ya gare shi ba, kana ganin sabo ga dama ta kaɗan more sai ka bari, ga taɓa 'yan kuɗin haramun, ga wasu 'yan mata nan, ga kaza ga kaza ga kaza, sai duk sai ka bar su. Haƙuri na uku shine as-sabru alal qada'i wal qadar, haƙuri akan jarabawar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun fahimta. To ma ce sabarun nufus alal makarih kulliha shauqan ila ma fihi min ihsani. Sai mu kwana a nan kenan ko? Insha Allah mu kwana a nan, gobe in Allah ya yarda sai mu ida sauran abiyatin. Daman abiyatin guda nawa ne? Guda 18. Mun yi guda nawa kenan? Mun yi guda 8. Mun riga mun yi guda 8. In Allah ya yarda gobe sai mu ida guda 10 da yarda ta Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya nuna muna, ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Kurakure Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna tawassali da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka tsare mu da ilimin da ba albarka ba amfani a cikinsa. Allahumma habbib ilaina alqur'ana wa yassirhu lana. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.